Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Atiku Abubakar ya bayyana yadda 'yan bindiga sun kusa su kashe shi, ya sha da kyar a jihar Kaduna. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa kuma wanda ya kafa jami'ar American University of Nigeria AUN, Atiku Abubakar ya bayyana yadda ya tsira daga yunkurin kashe shi a jihar Kaduna. Atiku ya ce ya ɓoye matarsa da 'ya'yansa a cikin cupboard, wato wardrobe, inda ya fuskanci waɗanda suka zo su kashe shi. Ya bayyana cewa sun harbe shi amma harsashin bai same shi ba. Ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi ga ɗaliban da ke kammala karatu a AUN a aji a 2025. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP ya kuma tuna yadda gwamnatin soja a wani lokaci ta bashi kujerar gwamna ba tare da wani zaɓe ba. Ya ce ya ki karɓa tayin, amma daga baya ya samu kujerar mataimakin shugaban ƙasa a shekarar 1999 ta hanyar da ta dace. A cewarsa, "Na ɓoye matata da 'ya'yata a cikin kabod sai da na fito na fuskanci waɗanda suka shigo. Sun harbe ni amma sai suka yi kuskure. Na tashi na ce, me yasa kuka harba? Wannan shine jarumtaka. Na fuskanci ƙalubale da dama, an farwa rayuwata, amma ban taɓa ja da baya ba. Hakuri ba rauni ba ne, makamin masu hikima ne. A lokacin da muke adawa da mulkin soja, sun bani kujerar gwamna ba tare da zaɓe ba. Na ki karɓa, amma a shekarar 1999 na samu ta halattacciyar hanya kuma na zama mataimakin shugaban kasa." Ya kuma tuna yadda ya koyi jarumtaka daga ubangidansa marigayi Janar Shehu Musa Yar'adua, wadda ya fuskanci hukuncin kisa ba tare da tsoro ba. Ranar da aka shirya kashe shi, jininsa yana daidai. Wannan soja ne, wannan shine jarumtaka, in ji Atiku Abubakar. A wani hannu kuma ku ji gwamnatin tarayya ta ce 2027 jam'iyyar APC ce ta fi sauran jam'iyyun garanti kare rayuka 'yan Najeriya, in ji Bola Ahmed Tinubu. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya jaddada cewa rayukan 'yan Najeriya za su fi garantin samun kyakkyawar kulawa a hannun APC fiye da sauran jam'iyyu masu takarar shugaban kasa a zaɓen 2027. "Dole ne mu ci gaba da mulki, Najeriya ta fi zaman lafiya da APC, in ji Bola Ahmed Tinubu. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce ya dace jam'iyyar APC ta ci gaba da riƙe madafin iko fiye da 2027 domin makomar ƙasar za ta kasance cikin kwanciyar hankali a ƙarƙashin jam'iyya mai mulki. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.